Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Direba na kashi na 7. A falo tarar da su Mami, jikinta duk yayi sanyi, ta tsugunna ta ce, "Na san na muku laifi, ku yi haƙuri. Daga gidan uban wa kike?" Fahad ya jefa mata tambayar. "Gidan su Raihan," ta faɗa kai tsaye. Dadi ya kalli Mami cikin mamaki, sannan ya dawo da kallonsa kan Janan ya ce, "Yaushe kika zama karuwa, Janan?" A firgice ta ɗago kai ta kalle shi, ta ce, "Abba, karuwa fa." Mami ta ce, "Idan ba haka ba, me yasa kika yi ƙarya bayan yanzu Raihan ta bar gidan nan, ita ma neman ki ta zo tun kafin Magrib baki dawo ba? Yaushe kika zama maƙaryaciya, Janan?" Jikinta a sanye ta saddar da kai ƙasa, ba ta da abin cewa. "Ki faɗa min gidan uban wa kika je?" Ba da ya sake tambayar ta. Shiru kawai ta yi kanta a ƙasa. Matsa kusa da ita yayi ya ɗauke ta da mari. "Gidan uban wa kika je?" Da hannu ya fara dukanta tana kuka amma bata bashi amsa ba. "Fahad, ƙyale ta haka. Abba, ni in hukunta ta tun kafin ta ɓata wa gidanmu suna. Ka ƙyale ta, ai ta kusa barin gidan mu huta," Abba ya faɗa. Da sauri tashi ta ruga ɗakinta tana kuka mai cike da ƙunci. Kulle ɗakin ta yi da key. Ta sha kukanta ta ƙoshi, sannan tashi ta nufi toilet ta yi alwala har za ta tada sallah ta tuna wayarta a kashe. Ta yi saurin kunnawa da niyyar tana idarwa ta kirawo Aliyu. Tana tada sallah kuwa wayar ta fara ringing, kafin ta idar an mata miss calls ya kai 10. Bayan ta yi addu'o'i ta duba wayar ta ga duk miss calls ɗin Aliyu ne. Da sauri ta kira shi har ta kusa katsewa sannan ya ɗaga. "Assalamu alaikum, Allah ya huci zuciyarka." Ajiyar zuciya yayi sannan ya amsa sallamar ya ce, "Na yi tunanin ko laifi ne." "Ba kai laifi ba, ni ce na yi maka laifi, ina neman afuwa." "Kar ki damu, ai ba ki yin laifi a gurina, na yafe wa matata." Wani daɗi ne ya mamaye zuciyarta sai ta ji har ta manta da abin da Fahad ya mata. Suka sha waya sosai har yake sanar mata ranar Asabar za a kawo lefe kuma yana son ta rubuta IB zai shigo school gobe ya karɓa. "A'a Aliyu, kar ka damu, Mami ta ɗauki nauyin komai." "A'a, abin ya yi yawa. Ɗazu da muka zo ta bani makullin gida da za mu zauna can Tudun Wada. Sannan ta karɓi account number na, ta ce za ta turo min kuɗin da zan yi business ɗin da zan riƙe ki. Janan, Mami na son ki sosai kuma Mami ta yi min gata da ban san da kalamin da zan gode mata ba." Wasu hawaye ne suka sauko a idonta na jin daɗi. "Kar ka damu Aliyu, ai yi wa kai ne." Haka suka gama hirarsu suka yi sallama cikin kewar shi ta kashe waya. Labarin da Jalal ya bata ne ya dawo mata a rai. Ta zauna ta zuba uban tagumi tana tunanin dama akwai azzaluman mata haka a duniya. Tausayi ne ya rufe ta, gaskiya akwai babbar sakayya a lahira. Ƙarfe 2:30 na rana, kamar a mafarki ta ji ana ta knocking ƙofarta. A hankali ta buɗe ido ta kalli agogo. Hamma ta yi tare da salati sannan ta sakko a hankali zuwa bakin ƙofar. "Waye?" "Ni ce." Jin muryar ne ya saka ta yi saurin buɗe ƙofar ta kalle ta. Rungume juna suka yi cike da murna, sai kuma Fauziya ta fara kuka. Zama suka yi suna ta maganganu akan matsalar gidan nasu. A nan Janan ta faɗa mata maganar aurensu da Aliyu. Ta yi mata murna sosai don ji take dama ita ce, don matsalolin gidan ta fara gajiya da su. A haka suka tsara komai na game da shirin bikin. "Zan fita school ƙarfe 2 fa, gashi har na makara. Ki shirya na raka ki saboda na daɗe ban fita ba. Daga can sai mu wuce mu shopping ko?" "Ok, ba damuwa, bara na shiga wanka. Ni ma bara na shirya ko?" "Ok." Fauziya ta ji daɗin yadda ta ga Janan na mayar da hankali sosai a karatunta, yadda take yawan amsa tambaya a lecture hall. Bayan sun fito Raihan ta ce, "Janan, mu zagaya da Yaya Fauza ta ga school ɗin." "To," ta amsa. "Ke ni baki bani labarin Yarima na je fa har gidanku jiya baki dawo ba." Ke dai bari kawai. Ban labarin yadda kuka yi da shi jiya. Ganin bayan shi ta yi daga can nesa a zaune kan kujera. Jikinta kawai ya bata cewa shi ne. Da sauri ta ƙarasa ta bar su Fauza da Raihan. Tana isa ta ga shi ne kuwa Jalal. Da sauri ya ɗago kai da alama yana cike da damuwa a lokacin. "Ah, Janan, kin shigo kenan." "Eh, ya kake?" "Lafiya lau." Sai a lokacin su Fauza suka ƙaraso cike da mamaki Raihan ke kallon Janan. Bakinta ɗauke da tambayoyi da yawa. Fauza na kallon sa a tsorace ta ce, "Salman, daman kana raye?" "Salman kuma?" Janan ta faɗa tana kallon Fauza. "To waye?" "Sunan shi Jalal. Wallahi yana kama da Salman sosai. Na yi tunanin shi ne ma." Kallon shi Janan ta yi sosai sai a lokacin ta ga ya yi mata kama da Salman. Sai dai shi Salman ruwan tarwaɗa ne, chocolate color. Jalal kuwa fari ne sol. Hawaye ne suka sauka a idonta.
Shi ma cikin mamaki yake faɗin, "Waye Salman?" Da gudu ta juya ta bar gurin. Fauza na ta kiranta amma ta ƙi ko juyowa. Raihan haka ta bi ta kamar mahaukaciya. Da ta ga gudun Janan ba mai ƙarewa ba ne, sai kawai ta dawo a rikice. "Don Allah mu bi ta a mota, ni fa ina ganin Janan ta fita hayyacinta." "Wallahi ban zo da mota na ba, kawo mu akai. Mu je a mota na," Yarima ya faɗa. Cikin sauri suka wuce. Parking space na gurin suka ƙarasa, da shi da Fauziya suka shiga gaba, Raihan na baya. A bakin main gate suka tambayi securities ɗin wanda ke gurin, aka ce an ganta ta hau napep a gigice, an yi tunanin ma ko wani abu ne ya faru da ita. "Mu tafi gida," Fauza ta faɗa a kiɗime. Baiji ta kalla ta ce, "Janan ta dawo kuwa?" "Eh." "Okay, a buɗe gate, ina masu gadin?" Da kanta ta danna horn suka buɗe, ya shiga da gudu. Fauza da Raihan suka shiga ciki suna rige-rigen shiga. A babban falo suka tarar da ita a kwance tamkar gawa, idanunta a buɗe amma hawaye na zuba ta gefe da gefe. Ba ta ko motsa idon, don ta tsayar da shi cak a kan silin, kanta na bisa cinyar Mami. "Me ya same ta ne?" "A waje ta faɗi, sai zuwa aka yi aka shigo da ita." Fauza ta zauna kusa da Mami, ta dafa Janan ta ce, "Mami, daga na ga wani mai kama da Salman, shi kenan ta rikice, kuma already ta san shi fa, don ita ta je ma gurin shi." Da sauri Janan ta tashi zaune, idon ta sharkaf da hawaye, ta ce, "Wallahi shi ne, Salman ɗina ne." "Janan, kin haukace ne? Ko kin taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo?" Mami ta faɗa tana jijjiga ta. "Mami, wannan fa sunan shi Yarima," Raihan ta faɗa. "Waye shi?" "A school ɗinmu yake, tare muka zo da shi nan gidan ma, yana waje." "Wallahi Salman ɗina ne, Allah ya dawo min da shi." Da sauri take ƙoƙarin fita, Mami ta riƙe ta. "Raihan, ce masa ya shigo." Da sauri ta fita. "Mami, in har kina so na za ki yarda cewa wannan Salman ɗina ne, ba ƙarya nake ba." Kuka ne ya sake kubce mata. Fahad ne ya shigo, da alama ma daga ofis yake. Turis ya tsaya tare da faɗin, "Lafiya? Ita kuma wannan me aka mata?" "Wai wani ta gani kamar Salman, shine ta dage wai shine," Fauziya ta bashi amsa. Tsaki a daidai lokacin Yarima suka shigo tare da Raihan. Ita kanta Mami da ta gan shi sai da ta ga kamar Salman ɗin ne, dan bata taɓa tsayawa ta kalle shi sosai ba bare ta gane wani bambanci a tsakaninsu. "Bismillah, zauna." Zama yayi kan kujera, ita ma Mami ta zauna. Janan kuwa ƙin zama tai. Mami ta riƙe hannunta sosai. "Don Allah ka daure ka faɗa mana gaskiya, kai ne Salman? Kuma ka san mu?" Mami ta yi masa tambayar. Kallon Mami yayi yana murmushi, ya girgiza kai. Ya ce, "Wallahi ban taɓa amfani da wani suna bayan Yarima, Sarki da kuma Jalal. Gaskiya ba ni bane Salman, saboda ban san ku ba sai yanzu." "Kar ka yaudari kanka, don Allah ka faɗa musu kai ne Salman." Kallonta yake cike da mamaki. "Janan, wallahi zan miki mugun dukan da zaki kasa tashi. Me yasa kika zama matsalar gidan nan? Ko dan kin gana ƙyale ki? Idan Salman ne, gidan uban wa zaki kai Aliyu kuma? Ko kina tunanin mu ƙananan mutane ne? Ka ƙyale ta kawai. Amma kina wannan abin kike tunanin zaki iya zaman aure? Kina gidan Aliyu zaki riƙa gigicewa akan mutumin da ya rasu har kina suma? Kina tunanin idan mu mun ɗauki shashancin ki, mijinki zai ɗauki wannan shashancin?" Maganganu ta fara akan ita ko me za a yi wannan Salman ɗinta ne. Sai da Fahad ya bata mari sannan ta natsu ta yi shiru tana shashshekar kuka. Jalal jin marin ya tamkar a fuskarsa. Janan kuwa tana riƙe da kuncinta, don a yanzu kam kuncinta har ya saba da mari. Da ƙyar Mami ta sulhunta abin, kuma suka yarda cewa kamanni ne kawai amma ba Salman ba ne. Har ita Janan ɗin ta yarda saboda Salman da Jalal suna da bambanci sosai. Sannan ta san mahaifiyar Salman, kuma ta san ta rasu tun kafin a raba su da Salman. Sannan wadda Jalal ya nuna musu a waya ba ma sa kama sam da maman Salman. Kawai ta yadda kamanni ne suka kusan zuwa ɗaya. Mami ta mata nasiha sosai akan ta saka wa zuciyarta salama. A ɓangaren su Jalal kuwa, bayan sun tafi yake tambayar Raihan shin waye Salman ɗin nan? Shi ne saurayinta da ta fara yin soyayya da shi tana SS3 lokacin. Ban san shi ba ni ma, saboda a poly na haɗu da Janan. Amma Lubna ita ce childhood friend ɗinta. Tare suka yi tun primary har secondary. A yadda Lubna ta bani labari, ta ce min Salman duk wanda ya zauna da shi dole ya so shi. Mutum ne mai son jama'a da kuma karamci. Daga shi sai mahaifiyarsa suke rayuwa a garin nan. Don ko da aka tambayi danginsa ya ce ba su da kowa, kawai daga shi sai ita. Talaka ne sosai.
Ko abinci wani lokacin wahala yake masu, amma Janan babu wanda take so bayan shi. Bayan rasuwar mahaifiyarsa sai ya shirya auren Janan. Shi kuma Abba ya ce ba zai ba wa ɗiyarsa auren mutumin da baya da asali ba, gashi baya da ko sana'ar da zai riƙe masa ‘ya. Janan ta ce ita tana son shi a haka, Abba fa ya ƙi yarda ya hana. Haka suka yi baran-baran da Salman. Tun daga lokacin bata sake saka shi a idonta ba. Ta yi jinya kamar ba za ta rayu ba. Dan a lokacin ta gama makaranta har ta samu admission a jami'a, amma bata samu ta je ba saboda ciwo. Shi ne dalilin da ya sa ta rasa gurbin karatu a jami'a, sai ta samu admission a poly. Kuma lokacin ne Abba ya zo mata da labarin Salman yana Lagos kuma ya rasu a can sakamakon faɗawar ruwa da ya yi. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihin Salman. Ajiyar zuciya ya yi ya ce, "Allah sarki, Allah ya ji ƙansa da rahama, amin. Waye Aliyu kuma?" Murmushi ta yi ta ce, "Aliyu shi ne wanda za ta aura." Ɗan gidan waye, ko in ce a ina yake? Ba ɗan gidan kowa ba ne, shi ma dai talaka ne kamar Salman, amma shi yana da asali. A ina suka haɗu? Direban gidansu ne kafin su fara shirin aure. Direba kuma? Eh, a dalilin Lubna ta aibanta shi shine ita kuma ta ce sai ta aure shi. Shi ma still Abba baya so, amma Mami ta ce sai ta aure shi saboda Janan ɗin ta shiga damuwa. Lallai Janan tana da tausayi. Wannan wani irin so ne? Ni ma na kasa gane shi. Janan idan tana soyayya gani take za ta iya ba da ranta saboda mutum. Jikinsa ya yi sanyi, a zuciyarsa ya ce, "Lallai Mommy ta yi rashin suruka ta gari. Ya zan yi in fitar da kaina daga ƙaryar da na yi ma Mommy?" A fili kuwa ya sake murmushin ƙarfin hali ya ce, "Yaushe ne za mu sha bikin Janan?" Next week ne. Sure? Ya faɗa a ɗan firgice. Wallahi next week ne bikin. Allah ya nuna mana. Ya faɗa a sanyaye. Amin. Ta amsa tana murmushi dan ta gama gano luggansa. To, Hausawa dai sun ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ne dai aka ɗaura auren Aliyu da Janan. Ba sai na ba da labarin irin occasion ɗin da aka yi ba, kun san dai ɗiyar masu kuɗi ce kamar 'yar gatan Mami. Kun san ya bikinta zai kasance. Gaskiya ta ga gata sosai a gurin Mami Fahad da Fauziya. Jalal ma ba a bar shi a baya ba, dan ya kashe maƙudan kuɗi sosai a wata dinner da ya yi organizing. Sai dai har aka ƙare bikin yana tunanin me zai ce wa Mommy game da Janan. Ranar da za a kai ta, furucin da Abba ya yi ya tsaya mata a rai sosai. To, na wular da ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Ba zan miki baki ba, amma kin san yawancin talaka ba san halacci ba. To dai tunda dai kin zaɓi haka, ga ki ga auren, daga yanzu ya zame hannuna, na zame shi daga kanki. Duk abin da ya je ya dawo, kar ki nemi ki je can ki ƙarata, kar ma ki neme ni. Kar ki dawo min gida ko me zai faru. Wannan ita ce kalamin Abba na ƙarshe da ya yi mata kuma ya tsaya mata, don hatta Mami a lokacin sai da jikinta ya yi sanyi. Fauziya kuwa kuka ta riƙa yi. Gidanta masha Allah ya yi kyau sosai, flat building ne kuma self contained, bedrooms uku, falo biyu, kitchen, store, sai kuma restaurant inda aka saka mata tuntu da show glass. Tana zaune a kan gado bayan kowa ya fita, shi kuma Aliyu ya je ya rufo gidan. Ta yaye mayafin fuskarta, ta ɗaga hannayenta sama ta ce, "Allah na gode maka da ka cika min burina." Tana nan zaune ta ji ya turo ƙofar, cike da murmushi ta ɗago kai. Ganin ran shi a ɓace ne ya sa ta maƙale dariyarta a leɓe. "Lafiya na ga ranka a ɓace bayan yau ranar farin cikin mu ce?" Ya kalli akwatunan da aka kawo ta da su kusan guda 15 ya ce, "Ki shirya kayan sawarki da abubuwan da za ki buƙata a akwati biyu, gobe za mu yi tafiya." Da mamaki ta ce, "Tafiya kuma daga yin auren mu yau? Ko honeymoon ne? Ai sai ka bari a ɗan yi sati 2 saboda mutane za su zazzo." "Kar ki ce ban gaya maki ba. Zuwa 11 na safe za mu tafi, ki shirya." Juyawa ya fita, ta bi shi da sauri. Ɗayan ɗakin ya shiga ya rufe. Tun tana buga har ta gaji ta daina. Ta koma ɗakin ta buɗe akwatunan tana zaɓar kayayyaki masu kyau don tana tunanin honeymoon za su je kuma ba ta so a raina ta. Sai ta shirya kayan sawa akwati biyu, sannan ta shirya kayan shafe-shafe da turaruka a akwati ɗaya. Akwatuna uku ta cika dam, da ƙyar ta zuge. Ta kwanta tana zulumin ko waye ya ɓata wa Aliyu rai. Washe gari ƙarfe 9 ta fito daga wanka. Ta zauna ta ɗauki tsawon minti 30 tana makeup. Ta shirya cikin Wani tsadaddan Swiss lace ash da touch in red. Fitowa ta yi falo, ta buɗe fridge, ta ɗauko yogurt ta zuba a glass cup tana sha. To ina Aliyu ya fita haka tun safe? Wai me aka yi masa ne? Ko kajin nan a Alibidi ba mu ci ba, ba mu yi nafilfili ba don yi wa Allah godiya akan cikar burinmu, ko dai yana da damuwa ne? Ta furta a zuciyarta wanda babu mai bata amsa. Wajen ƙarfe 10 ta ɗan yi baƙi, su ma bata wani san su ba, 'yan unguwa ne, kuma basu daɗe ba suka tafi. Raihan da Lubna ma sun zo don sai kusan 12 bayan sun yi mata girki suka bar gidan. Yara da mutane ana ta shishigowa, sai kusan ƙarfe 3 ya dawo, lokacin ma akwai wata mata da ta zo. A gurguje suka gaisa ya shige ciki. Bara na tafi tunda mai gidan ya dawo. Da kin zauna muna hirar mu, ba ma daɗewa zai yi ba, yanzu zai fita. A'a, na dawo wani lokacin tunda ba mu da nisa, gidana ne a opposite naki. To ba damuwa, na gode, ni ma insha Allah zan shigo. Haka suka yi sallama ta fita. Da sauri Janan ta bi shi ciki. A tsaye ta gan shi yana zagaye a ɗakin. Lafiya Aliyu? Don Allah ka faɗa min damuwarka. Ransa a ɓace ya ce, ina kayanki da kika haɗa? Suna ɗakin can. Fita yayi da sauri ta bi shi. Na ga akwati uku. Eh, kayan nawa ba za su ci akwati biyu ba. Ba damuwa, ɗauko gyalen. Ta yi sauri ta buɗe closet ɗin, ta janyo red belt ta yafa, ta ɗauki jaka ta saka takalmi. Trolley biyu ya ja, ita kuma ta ja ɗayar. Har za su fita daga falon ta ce, oh, akwai abinci fa da yawa, kai ma naka na kan dining. Kar ki damu, mu je kawai. Suna fita ta ga wata mota Golf, duk ta ji jiki, da alama ta haya ce. Malam Habu a taya ni saka kayan a baya. Suka saka kayan, ta shiga ta zauna zuciyarta cike da waswasi. Kawai sai ganin su ta yi a ƙauyen su Aliyu kuma ƙofar gidansu. Bata ce komai ba ganin ransa a ɓace yake. Bayan an gama shiga da akwatunan ya kalle ta ya ce, mu je mana. Ta shiga cikin sallama. Ga ɗakin nata can, kar ka kawo mana tsiya nan. Ta ji Umma da ke tsaye a tsakar gidan ta faɗa. Cak Janan ta tsaya, zuciyarta cike da mamaki. Kika tsaya kina kallon mu kamar mayya, ko ba a yi maki bayani cewa ga ɗakin ki can ba? Ummi ta yi magana. Kallon su kawai Janan take, tana ganin abin tamkar a mafarki. Ta gabanta Aliyu ya dawo ya kalle ta ido cikin ido. Ke, ba magana ake maki ba, ga ɗakin ki nan, a nan za ki ci gaba da rayuwa. Sai a lokacin ta ce, ban gane ba, bayan mami ta baka gida sannan ta baka jari, ta ya za ka kawo ni nan ka ce in zauna? Ba zan iya ba wallahi. Oh, daman ta bani ne don ku dawo kuna goranta min? To bari ki ji, gida dai ita ta bani, amma a halin yanzu ba ta da iko a kan shi. Kuma kina ji kina gani za a auri wata a kai ta gidan ta ci gaba da rayuwa a ciki, ke kuma kina gidan nan babu abin da kika isa ki. Aliyu, ta faɗa da mamaki. Eh, Aliyu ba, direban gidanku da kika wulaƙanta lokacin yana ƙarƙashin ku. Ki ƙarasa mana. Aliyu, ko dai auren manufa kai da ni? Dariya yayi ya tafa hannu ya ce, kar ki shiga waswasi. Na aure ki ne don in rama sharrin da ubanki ya yi min. Jin yadda ya faɗa sunan mahaifinta gatse-gatse ya sa ta harzuƙa cikin ɗaga murya ta ce, kar ka nemi ka zagi Abba, kuma ba zan zauna a wannan kangon gidan naku ba. Sai ka bani takardata in koma gidanmu saboda ina da gata. Daman tsiyar ka auri talaka kenan saboda ba ku da halacci. Bata ƙarasa ba ya wanke ta da mari wanda shi yayi sanadiyyar katse maganar tata. Tana zaune tana kuka tana ƙarewa ɗakin kallo, babu abin da ke cikin ɗakin daga tabarma da bakko a gefe sai akwatunanta. Har lokacin kuka take tana faɗin, na cuci kaina da na ƙi bin shawarar Abba. Jakarta ta janyo ta buɗe ta ɗauki wayarta ta fara neman lambar mami, kawai ji ta yi an fizge wayar, ta ɗago kai kawai ta ga Umma ce. Da sauri ta miƙe tsaye tana kallon ta ido cikin ido. Uban wa za ki kirawo da wayar? Shiru tayi bata ce komai ba, da mamakin ta ta ji ta wanke ta da mari. Na ce uban wa za ki kira da wayar, munafuka, kin tsare ni da ido kina neman cinye ni. Babu abin da Janan take sai kuka. Wannan wace irin jarabawar rayuwa ce? Tana tunanin ta yi aure ta huta, ashe ba haka ba ne. Fita Umma ta yi ta barta tana kuka tamkar yarinya. Kusan Maghrib sai ga Aliyu ya shigo da wata katifa number one. Da kanshi ya ajiye ta, ya shimfiɗe ta da bedsheet, ya ajiye filo, sannan ya ɗauki labulen ƙofa tare da na taga ya saka. Sai a lokacin ta gane katifan ta ce extra da mom ta siyo mata da bedsheet da labulayen, ta san duk nata ne.
Ta tabbatar a nan za ta zauna. Sai da ya gama tas yana shirin fita ta yi saurin shan gabansa. Aliyu, ban cancanci haka a gurinka ba. Ka tausaya min don Allah. Idan ma wani abu mahaifina ya yi maka, ka yafe masa, kar ka manta Allah yana son mai yafiya. Har ta gama magana idon shi a kanta bai ɗauke ba. Kusan minti 2 sannan ya fara ƙoƙarin bin gefenta ya wuce. Ta yi saurin sake tarar gaban shi. Ai kuwa ya saka hannu ya buge ta. Faɗuwa ta yi har ƙasa cikin jin azaba da raɗaɗin ciwon. Sunkuyawa ya daidai saitinta, ya ɗan jona hannunsa a kan hancinta saboda idonta a rufe yake. Oh, ashe kina numfashi. Dan bana so ki mutu, baki ga yadda zan ƙasƙantar da mahaifinki ba. Tashi yayi ya fice kawai, tana nan kwance kanta na sarawa, tana ɗan jin numfashi sama-sama. Umma na ta zaginta. Ta fi awa a kwance a gurin, sai ta ji an fara kiran sallar Magrib sannan ta tashi, jikinta na rawa alamar zazzaɓi na son rufe ta. Tsakar gida ta fara fita da niyyar ta yi alwala. Buta ta hango ajiye jikin randunan ruwa. Ta nufi gurin ta ɗauki guda ɗaya, tana shirin ta buɗe randar ta ɗebi ruwan, carab ta ji an riƙe hannunta. Ɗagowa ta yi don ganin ko waye. Ba za ki ɗiba ba tunda ba ke kika mana jigilar ɗebo ruwan ko siyan ruwan ba. Mamaki take yadda Ummi take gaya mata maganganu kai tsaye. Ta tuno lokacin da ta je gidansu tana kuka an rufe mata ɗan uwa a cell. Mamaki kike ko? To bari ki ji, wannan somin taɓi ne. Idan har kina raye sai kin ga yadda ubanki zai riƙa bara a kasuwar 'yan mari. Janan ta wanke ta da shi cikin jin zafin cin mutuncin take neman yi mata. A zafafe Ummi ta ɗago hannu za ta rama, Janan ta yi saurin riƙe hannun ta wullar gefe tare da shaƙo wuyanta ta matse ta jikin bango. Wani ihun azaba da kururuwa Ummi ta yi wanda ya saka Umma fitowa daga ɗaki a guje. Ke, kashe ta zaki yi? Rai ba a hannuna yake ba, amma ina mata gargaɗi ne. Ummi sai ƙoƙarin ƙwace kanta take, amma ta kasa. Umma sai dukan Janan take tana fuskarta, amma ta ƙi sakin Ummi har ta kai maƙociyarsu ta leƙo katanga da yake ba ta da tsayi. Ganin ta ƙi sakinta ne ya sa maƙociyar ta zari hijabi ta fito. Aliyu da Nura ta tarar kan taya suna shan rake, ta faɗa musu abin da ke faruwa. Da sauri suka shigo gidan. Ke, sakarta! Jin muryar Aliyu ne ya saka ta yi saurin sakin wuyan Ummi. Ta juyo za ta masa magana kawai Umma ta fara dukan kuka wai za ta kashe mata ‘ya. Ai kuwa Aliyu ya harzuƙa ya fara dukan Janan ta ko'ina, da ƙyar Nura ya ƙwace ta yana faɗin, ai sai ka kashe ta, wannan irin duka me yayi zafi Aliyu? Kai baka ga abin da ita ma ta yi ba? Kisan kai fa take son yi. Janan na tsugunnawa tana kuka, jikin maƙociyar kuwa yayi sanyi dan bata yi tunanin haka ba. Daga kawo amarya yau? Sumsum ta fice daga gidan. Aliyu ya kalli Ummi ya ce, me ya haɗa ku? Bata ɓoye masa komai ba, ta faɗi abin da ya. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta.